أن تجعل من قبل أجل البيت ما دل على
A ya kyauta in gwaje duk ya ya
زاد وذا أن تجعل من قبل أجل البيت ما دل على تمامه إذا روي ورفا والبار بتزمين هذا وصفا.
Kaji ba.
قلت بشرط أن يكون اللفظ
Dal fa in yakun ma'ana fa tawshi'un ajal. Ana ji ko?
نعم.
Wa min irsadu.
ومنه الإرساد.
Yana daga nau'in wannan na ma'anawi akwai irsadi, wani abu da ke jan irsadi. Menene irsadi ne a balaga?
وذا أن تجعل من قبل أجل البيت
Abin da ke jan irsadi ka sanya kafin ƙarshen baiti ma dalla ala Abin da zai shiryar ƙarshen.
tamamihi.
Ka faɗa abu a farko da ka jin abin nan ka san me za a cika da shi, shine irsadi kenan.
إذا الروي عرف.
Amma idan an san mai ruwayar baitin ya san ƙarshen baitin, rawiyarsa ƙarshen baitin ya yake, to kai ka san kai zaka ƙarasa.
والبعض بالتسهيم.
Haza wasu ba ni kuma ya ce wannan sunansa tashimi ba irsadi ba, sunansa ne. Za mu zo da shi. Kultu nace
بشرط أن يكون اللفظ
wai kaga ya ce sharadin lafazin, in an ce tashimi, sharadin lafazin ya zama ya shiryar shine akan abin da za zo a ƙarshe.
دل
In lafazi ne shirya bisa shi sai a ce tashimi. To in ma'ana ce ba?
فإن يكون المعنى
In ko ma'ana ce ta shirya bisa ma'anar ƙarshen baiti, A wannan kuma sunansa tamshihi kenan.
فتوشيح. أجل.
Haka yake magana take, na'am.
الإرساد.
Wannan to abin da ke irsadi gashi nan.
لغة.
A luga.
مصدر أسرت الشيء.
Masdarin na dakaci abu.
إذا أعددته.
Idan ka tanaje shi.
واصطلاحا.
Shine ake cewa irsadi kenan. Islahi kuma masu balaga.
أن يكون فيما تقدم من البيت
Ya zama a cikin abin da ya gabata daga baiti ko a nasaru akwai abin da zai shirya bisa ƙarshen maganar.
أو النثر دليل على آخره. إذا عرف الروي.
Amma idan an san ƙarshen baitin.
فكأنه أرسل الكلام الأول لمعرفة آخره.
Kai ka ce ya tanaji zance na farko ne don ya san ƙarshensa.
ومنهم من يسميه
Akwai daga cikinsu a tasima, wasu sun ce sunansa tashimi.
من سهمت الشيء.
Ai sawabtu.
أي صوبت.
Na katarta abu shine ma'anarsa sahamtu.
كأنه صوب الكلام الأول لقصد الدلالة على الآخر.
Kai ka ce ya katarta zance na farko ne saboda nufin shirewa a bisa abin da ƙarshen maganar.
وهو قسمان.
To shi wannan da muke magana fa, abin nan da muke cewa da kai tasimi ko mu ce da shi irsadi, gida ya rabu gida biyu.
أحدهما أن تكون دلالته لفظية.
Na ɗaya. Abin dilala ta zama talafazinsa ne san me za a ƙara yi da shi.
لا وما كان الناس
Illa ummatan wahidatan fatalafu walau la kalimatu sabaqat minhum min rabbika laqul bainahum ko sai ce me kuma?
الآية.
Ko fi ma fi ko sai ce fi ma fi ya talifuna, kai fi ma fi ya talifuna. To fi ma fi ya talifuna nan ai a can farko an nuna lafazin abin da za a kare da shi, tunda cayi wa makana fatalafu, ai an ce fatalafu ɗin nan. To cewa fatalafu ɗin nan sai kuma ya ce wala kalimatu sabaqat min rabbika laquliya. To wannan shi nuna cewa za a ƙarshe da ya talifu da za a kare. Lafazin nan da aka faɗa wannan shi nuna da za a ƙarshe da ya talifu da ne.
ودل قوله واختلفوا مع قوله
Sai faɗin sai shiryar da ya ce fatalafu ɗin nan da faɗin da ya ce laquliya bainahu ɗin nan cewa ashe ƙarshen ayar da ya talifu da zai cika, shi ne ake sha irsadi ko tasiri.
على أن الفاصلة يختلف. وكذا قوله جل وعلا.
Haka na faɗin Allah ta'ala ma da ya faɗa liyazlimu, sai ce walakin kanu an fitan yazlimuna.
وما كان الله
Na'am.
To in ka duba wannan lafazin da aka faɗa a farko, ka san ƙarshen abin da za a faɗa kenan. To wannan shi yake shari irsadi.
وقول زهير.
Da faɗin Zahairu.
سئمت تكاليف الآيات ومن يعيش
80 aman la abalaka yas'ami.
سئمت.
Yace na kosa da takalifar hayati, wahala na rayuwa.
ومن يعيش 80 عاما لا أبالك يسأل.
Wanda biyar shekara 80 yas'ami. To wannan cewa yas'amin nan, in ka san rawin waƙa, ka san za a cika da yas'ami ne, tunda ya ce sa'imtu.
Na'am.
الثاني أن تكون معنوية.
Na biyu. To zama wannan kaga lafazi ne ishirwa abin da za a kare da shi, wannan kuma ma'ana ce za ta shirya da abin da za a kare da shi.
قوله تعالى.
Wannan Allah ta'ala da ya ce wa nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana, sai ce sai a ce alal alamina.
إن الله اصطفى آدم
Na'am.
To tunda aka ce an zaba ɗin nan, to ai da lafazin istibai da alamina ai ba iri ɗaya ba ne. Amma tunda an ce an zaba, to ka san tunda zaɓe za a jinsin abin da za a zaba ai alamina ne.
Na'am.
To shi ma'ana ce ta shirya bisa abin da za a kare da shi.
الآية.
Karanta aya gani.
فإن الاصطفاء يدل على أن الفاصلة العالمين لا باللفظ.
Cewa zaɓin da Allah ya ce ya shiryar cewa ƙarshen ayar alamina za a cika da shi. Ai ba lafazin ne ya shirya ba, ma'ana ce.
لأن لفظ العالمين غير لفظ اصطفى.
Dan shi lafazin alamina ai ba su dace da lafazin istifa ba, ba abin da ya hada su.
ولكن بالمعنى.
A sai dai a ma'ana dai.
لأنه يؤلم من جهته أن من لوازم اصطفاء شيء أن يكون مختارا على جنسه وجنس هؤلاء.
Dan an sani daga jiharsa cewa daga lazaman zaɓin abu ya zama abin zabi ne abin da jinsinsa. Lafazin istifai ko istifai za ka yi ce.
إيه؟ Na wajen.
Istifai naka ko eh min lawazim istifai.
من لوازم الاستيفاء شيء.
To ya fi ma dai mu na ce istifai ne. Istifai din ya zai fi ma. Ya fi. In ce istifai zai fi. Ya fi.
أن يكون مختارا.
Ya zama abin zaɓi ne.
على جنسه.
A bisa jinsinsa.
وجنس هؤلاء.
Kaga jinsin haula nan na To shine ana mutsafai ne yake jin wannan ababen zaɓin nan da aka faɗa da Ali Ibrahim da Ali Imrana.
المصطفين. العالمون.
Shi aya da za a zaɓo su da shi daga cikin alam ne.
وأورد ها هنا الحديث.
Aka ce an har an gangarar da hadisi a wannan ma.
أنه لما نزل
Cewa shi Allah ya ce wala kad halal insana min sulalatin min ɗin ko summa ja'alnahu nutfatan bi qararin makin summa halaqana nutfatan alaqatan fa halaqana alaqatan mulkatan fa halaqana mulkatan izaman fa kasana izama lahaman sai ce summa shana halqan ahar sai na wani ce fa tabarakallahu wa sallallahu alaihi wasallam. Tun da yaji wannan abin da aka tsaro, to abin da zai sai a gode wa Allah, sai Allah ya ce wallahi haka Allah ya sauka da
الآيات.
Karanta ayoyin ka gani.
قال بعض الصحابة.
Malin sahabbai suka ce
فتبارك الله أحسن الخالقين.
sai ya ce kai fa tabarakallahu ahsanul haliqina da yaji wannan ayar.
قبل أن يسمع.
Tun ba ya ji daga wajen annabi ma sai ya faɗe ta haka.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah ya ce wallahi haka aka cika ayar kuma.
وقد روي أن قائل ذلك عمر رضي الله عنه.
An ruwaito cewa wanda ya faɗi wannan sai na Umaru ne. Yadda Allah tafi da gare shi.
وهي معدودات من موافقاته.
Ita ababa kidan yawa ce daga ababen da ya dace daga cikin abubuwa da da cire sa.
أخرجه ابن أبي حاتم.
Ibn Abi Hatim ne ya fitar da wannan.
وروى إسحاق بن راهويه في مسنده.
Isa dan Rakuya ya ruwaito a cikin musnadinsa da Tabarani a cikin mujaminsa.
والطبراني في معجمه. من حديث زيد بن ثابت.
Daga hadisin Zaid ibn Sabit cewa inda ha Mu'az ibn Jabal cewa wai shi wanda yi wannan Mu'az dan Jabal ne shi, cewa ba sai na Umar ba ne a nasa hadisin.
أنه معاذ بن جبل. ثم نبهت من زيادتي على التوشيه.
Sannan na farkar daga daɗi na dai a bisa abin da ya taushihi shi kuma.
وقد اختلف فيه.
An saba kan taushihi.
فقيل هو القسم الثاني من التسييم.
Kila aka ce min at-tasyimi. Rabo na biyu ne na tasyimi shi taushihi.
وهو ما كانت دلالته
Ko shine wanda na shirya masa ta zama ma'anawiya ce ta ma'ana.
معنوية. قال شيخ بهاء الدين.
Shehu Bahauddin ya ce
هو ما كان فيه اللفظ الدال
shine wanda lafazi mai shiryawa ya kashe abin zai shirya bisa ƙarshen kafiya ta ƙarshe, wato ƙarshe.
على القافية أول البيت.
A farkon baiti zai shirya abin da zai shirya bisa ƙarshen sa.
قال فالتسيم أأم.
Kala ya ce ka tasimi Kala fi tasimi ko?
قال فالتسيم.
Ya faɗa fi tasimi ko? To shikenan shi ma zai amu ya ko a ce fa tasimin zai fi zai yi ba. Shi tasimi ya fi umumi akan wato akan shi akan taushihi. Tasimi ya fi zama umumi.
نعم، فالتسيم.
Eh, wato alibi ne ba fi tasimi ba ne. Wa tasimi amu ya fi kyau.
وعلى الأول مشى ابن مالك.
Kuma an tafi akan jancan farko. Ibn Malik ya tafi a cikin Misbahu shi ya kai fada cewa wai tasimi shine tafsiri kawai abin da ya fada abin da dai ma'ana ta shi a bisa abin da zai zo a ƙarshe.
في المصباح. فقال هو أن تكون في الصدر كلمة
Sai ya ce in baka san shi ba wata kalma ta zo a farkon magana.
إذا عرفت معناها.
Idan ka san ma'anarta.
To wancan kenan. إذا عرف معناها عرف منه القافية.
Idan an san ma'anarta Sai a gane kafiyar.
لكونه من جنس معنى القافية.
Ma'anar ka Saboda shi ma'anar yana daga jinsin ma'anar kafiyar, shi sa za a gano a san abin da za a kare da shi.
أو ملزوما له.
Ko kuma abin da ya ce za a gano da za a cika da shi.
ثم مثل Bi ayati
Sai ya musa da wannan ayat inna Allah Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim ala alamin. Ita aya, ita wannan aya ita kawo kan mali shahidi.
Subhanahu wa ta'ala ya kare yarda da shi. Yau muna 22 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1444, daidai da 15 ga watan 1, miladiya 2023. A zaman mu na 119 a sauka ta biyu a Mukhtasar Khalil, kuma sauka ta farko insha Allah a cikin littafin Uqudul Juman na balaga na Imam Suyuti. Yau muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasar Khalil din, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shafa Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla dalla kamar yadda aka ji. Musamman mun karasa hukunce-hukuncen shayarwa da abubuwan da aka ji a cikin Mukhtasar Khalil tare da bayani daga ainihin wato shai. Sannan muka shiga sabon babi a hakamun nafaka, Hukunce-hukuncen ainihin wato ciyarwa. Mun ji cewa in aka ce nafaka, ba kurin wai a ba da abinci ne kurin nafaka ba, abubuwa ne da yawa a cikin ainihin wato nafaka. Mun ji shayarwa, a tufatarwa, wajen zama, kayan kwalliya, kayan kwanciya, kayan duk abubuwa da yawa da mun ji nafaka. An aka bar nafaka, magana ce mai faɗin gaske. Saboda haka kakka tunkari aure sai ka san za ka iya. Yawwa, Allah subhanahu wata'ala ya sa mun ji, mun riƙe, ai amfani da shi kamar yadda ya faɗa. Akalla ko da dai ba a samu nama duk sati so biyu ko so uku ba, dan kifin nan sai a samu a riƙa dan tokarawa kujai. Ko da ba san nama ba, dan kifin ɗin na a
Na sadin ne.
Dan ne sadin ɗin nan dai ga nan duk ina. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Sannan muka shiga ainihin karatunmu na balaga, mun ji al-irsad, sannan mun ji at-tawshiya, sannan mun ji at-tasahim. Kowanne ainihin wato abubuwa ne na ƙawata zance, na ƙawata zance, kuma mun ji su duk a cikin Alkur'ani mai girma, mun ji su a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun ji su a cikin zantuka na malamai. Saboda haka yanwa ƙara mai da hankali ƙwarai da gaske. Allah ya saka wa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ji ƙanshe mai hula.
Amin.
Allah ya jaddada rahama a gare shi.
Amin.
Wannan makaranta da wannan zawiya da makamantansu, Allah ya ƙara musu magada da yawa.
Amin.
Allah ya ba su magada da yawa. Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan ƙarfafa gwiwa daga gare shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa, a ci gaba da sauraron mu da kallon mu insha Allah, domin jin da kallon wasu darussuka masu zuwa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatihar salatul Fatih.
Amin.
Amin. Alhamdulillah.